Profesa Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira, wanda zai magana akan shin Profesa Umar Sani Fagen nan wane ne shi? Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, manya-manyan malamanmu da shugabanninmu da suke nan saman teburi, manya-manyan malamanmu da shugabanninmu da suke nan ƙasan teburi da baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama, an yi min wata tambaya, gagarumar tambaya mai wuyan ansawa, kuma bayan tana da wuyan ansawa aka saka ni a tsakanin abin da ke cewa wai tsaka mai wuya. Ga malamai na gaba da baya, malamanmu ne ni da Sheikh Umar Sani, sun san shi fiye da ni, kuma aka ce zan yi magana a kansa. Da haka bayan Allah, a yi haƙuri, ɗan abin da aka ji a bakina, wallahi wayannan takardun da ugansu nan duk takardu ne da na ba ma ɗaya na gaba ɗaya ba da suke ba da tarihin rayuwa akan Malam Umar Sani. Jiya wallahi na zauna nake ƙoƙarin da daddare in tattara abin da zan karanta muku in na zo nan gurin. Billahi al'azim, sai ji ne ana kiran sallah asuba, ban ƙare ba na ji ana kiran sallah asuba, sai na huta, ta ɗan tsaya nake hutawa, bacci ya ɗauke ni, na kuma tashi ƙarfe 9 nake kuma bi karantawa kawai nake yi don wani tsamu abin da zai tsamu a ciki. Da haka in kun ji abin da na faɗa ɗan ƙanƙani ne gaskiya, sai dai Allah ya sa masa albarka. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya arzuta mu da wannan bawan Allah, wanda daga cikin manya-manyan malumanmu, Sheikh Ibrahim Umar Kabo, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Ni da shi ya sa sirranta mu, kamar da mai gabatarwa yake faɗa cewa Malam Umar Sani wata aya ce a cikin ayoyin Allah, wata baiwa ce Allah yake musulmi ainihin baiwa da shi. Ice da ni wallahi kadan ya buɗe bakinsa ina magana, wallahi Malam Ibrahim Umar yana ƙaruwa, wannan barin yana ƙaruwa idan Malam Umar yana magana. Yace kuma shi ya sakankance ya yadda Malam Umar Sani da gaske ke lamarinsa, don idan ya roƙa mar Allah, ya ce wallahi ruwan sha wannan da yake sha sai ya tafi da shi a cikin roba, ya ce Malam Umar Sani yi mun addu'a ka saka ka toba ciki. Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ya gafarta masa. To kuma ga manyan malaman suna nan, ga Profesa Muhammad Awal Abubakar, ga Profesa Muhammad Sani Hamisu, ga Profesa Muhammad Sayyid, ga Profesa Yusuf da sauran manya-manyan malaman duk suna nan a nan gurin, wanda ban iya ganin wasu a ciki ba. Sun fi ni sanin Malam Umar Sani, sun san shi sama da ni, sun san albarkacinsa, sun san kwazansa, sun san mai da hankalinsa akan komai, kuma sun san tsayawa sai dage akan gaskiya da abin da yake shine alkhairi. Da haka bayan Allah nake cewa da sunan Allah masani, arrahimi arrahmani, wanda yake yin baiwa ta hikima da ta Qur'ani, wanda Allah ya halicci ɗan adam ya yi masa kyauta mafi gwaɓi ta ilimi da bayani, wanda shi ake shiryar da shi Qur'ani ake shirya da bayansa a tarbiyyance su bisa darajojin musulunci da imani da isani. Duk waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa gamtakatar da su a rayuwa shine mai arziki a duniya, haka kuma a ranar lahira, ranar jin tsoro da firgici. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, maɓuɓɓugan ilimi, wanda ya shirya da duniya Da hasken karatu da rubutu da alƙalami. Su tabbata ga sahabbansa, halifofinsa, wato Abubakar da Umar da Zunnuraini da Aliyu na Fadimatu Az-Zahra Abul Hasanaini. Su tabbata ga dukkan sahabbai waɗanda su ne taurari masu haskaka dukkan zamani. Su tabbata ga masu ƙaunarsu da bin gwadabansu har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ina yi muku sallama, ‘ya'yan uwa, ta yan'uwantakar musulunci da imani. Ina yi muku maraba da halartar wannan ainihin wato walima don mu yi wa kanmu murna, mu daɗa gode wa Allah da ya ƙaddara darajojin Malam Umar suke ƙara bayyana. Ina daɗa gode wa Jami'ar Bayero ƙarƙashin jagoranci da shugabanci na Profesa Sagir Adam Abbas, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukake ta, na ce Allah ya ɗaukake ta, da samun baiwa Malam Umar Sani matsayi kamar yadda wani daga cikin tsofaffin shugabannin Jami'ar Bayero ya bayyana da kansa. Mun je taro na yi masa walima ta dokta, VC na wannan lokaci ya zo yake cewa wannan doktor da aka ba Malam Umar Sani ba shi aka sharrafa ba, Jami'ar Bayero aka sharrafa. Da kansa ya faɗa, VC ya faɗi wannan maganar. To shi ne ma nake maimaitawa a nan gurin. Bayan Allah, ina shaida muku an bani aiki mai wuya in gabatar da shi na tarihin Malam Umar Sani a cikin koda awa ɗaya. Tarihin da nake karantawa kawai sai ya ɗauke ni tun daga dare har zuwa safiya. Shi ne za a ce in gabatar a cikin awa ɗaya ko minti ɗaya? A gaskiya an ɗora min aiki mai nauyi, nan nauya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe min in faɗi abin da zan iya. Da sunan Allah Maɗaukakin Sarki nake gabatar muku da abin da na rubuta a tarihin Malam Umar Sani, wanda daga cikin malamai wani yake yi masa laƙabi da cewa shi ne nurin zamani. Wani kuma yake cewa da shi ɗan baiwar addini. Wannan, ko da wani ya yi zato, kada wani ya yi zato mai muni, ya ce tazkiya ce, saboda mu nahnu la nuzakki alallahi ahadan. Ya yi tsammani, a'a, wannan gaskiya ce na abin da malumanmu, Allah ya yi musu rahama, suka hango na firasa ta imani. An haifi Malam Umar Sani Fagge a unguwar Fagge ranar 7 ga watan Yuli 1957. Allah Maɗaukakin Sarki ya fito da shi daga tsatson nagartattun mahaifansa da mahaifiyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya musu rahama, yadda da su. Suka fara koya masa karatu, ya yi babbaƙu da farfaru a wajensu, ya koyi rubutu. Ya fara sanin furu'a da Ƙur'ani, kuma sannan ya koma yana hajjatu. Albarkacin mahaifinsa ya samu buɗi da haske na tsatso tsaftatacce. Wannan shine sirrin baiwar da Malam Umar Sani Fagge ya samu. Daga nan sai mahaifinsa ya sanya shi a makarantar Lungu Islamiyya, ba don komai ba sai don saita tunaninsa tun a shekarun ƙuruciya, ya fuskanci zamaninsa, ya girma, ya zama mai girma, mai girmama masu ilimi da yi musu biyayya. Irin haka shine iyaye malamai na da masu kyawun niyya suke sa 'ya'yansu akan irin wannan tarbiyya, don saboda kada yaro ya girma ya dinga ganin cewa daga gidansu ilimi ya ƙare. Wannan shine dalilin saka Malam Umar Sani a wannan makaranta. In ba da haka ba, duk a gidan ya gama komai da komai. To manyan malaman da, Allah ya gafarta musu, haka suke yi, sai su kai 'ya'yansu inda ba gabansu ba, gaban wasu malamai can wasu makarantu, don yaro ya dinga girma yana jin cewa ba gidansu ne kawai mai karatu ba, zama yana girma ko ina da ina. Da haka za a ga wannan ƙarara a cikin aikin Malam Umar Sani. Duk inda malamai suke, Malam Umar Sani baya jin kunya cewa wane ya koyar da ni. Duk inda ya kai da Allah ya bunƙasa shi kai wannan ɗaukakar, ina ganin malamin sa ya san malamin sa ne, kuma sai ya faɗa a wajen karatu malamin sa ne a wajen wanda muka koya. Wannan albarkacin wannan abu ne. Daga makarantar Lungu Islamiyya a shekara ta 1977, sai Malam Umar Sani ya fara hawa dogon tsani, ya shiga makarantar SAS, matattarar shehunan malamai masana ilimi fanni-fanni na ilimin tauhidi da fiqhu da tafsiri da nahawu da sarfu da mantiki da balaga har da ilimin bayani. SAS, uwa maba da mama, mashayar alƙalai da malumma. Karamakallah, barka da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Ya shige ta a lokacin tana ƙarƙashin shugabancin Principal Malam Datti Ahmad Galadanci Liman, Allah ya gafarta masa, 1977. Sannan kuma ya ƙare ta a shekara 1981 ƙarƙashin jagorancin Farfesa Aliyu Na'ibi Suwaid, shugaban Larabci mai azanci da karamci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Malam Aliyu Na'ibi da sauran duk malaman, Allah ya musu rahama. Daga nan Malam likafa ta yi gaba, ya shiga Jami'ar Bayero 1984 don samun shahada ta diploma a Jami'ar Bayero. A cikin dai wannan shekarar Malam Umar Sani ya shiga cikin GCE na Advanced Level na diploma, Arabic, Hausa, Islamic Studies. Yana yin wannan diploma kuma ga wannan GCE yana yi, Advanced Diploma, a cikin 1985. A cikin Jami'ar Bayero dai Malam Umar ya ci gaba da karatu na digiri tare da abokansa zakunan ilimi. Yawwa, ya zamanto ya yi ta karo da waɗannan bayin Allah a cikin ƙarƙashin jagorancin maluma manya-manya irin Professor Aliyu Na'ibi Suwaid, Professor Muhammad Awal Abubakar, Professor Muhammad Sani Hamisu, Professor Salihu Hussaini, Professor Saki Ibrahim, da sauran Professor Sayyadi, Tahir Sayyadi, da sauran manya-manyan professor da Arabic Department. Sannan bayan nan kuma a tare da wato ɗalibai 'yan uwa, misali irin su Malam Yahaya Faruk Shedi, Allah ya gafarta masa, Dr. Yahaya Faruk Shedi, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Sannan Dr. Muhammad Awwal Shawish, Dr. Muhammad Adam Abubakar, Dr. Mustapha Yusha'u na iya Ringim, Dr. Abdullahi Jibrin, former abinan provost na CAS, Dr. Ismail Bature, Dr. Imam Muhammad, wannan mutumin Gombe ne, Dr. Muhammad Alkali, wannan mutumin Gombe ne, Dr. Muhammad Ahmad Bauchi, Dr. Bashir Ramadan, Dr. Awal Karaye, Dr. wanda yake shine dean a yanzu a Aminu Kano, da sauran daktoci. Za ku ga kusan duk 'yan ajin su Malam Umar Sani inda ya karo duk yanzu kowa dakta ne shi ko professor. Duka Allah ya musu wannan baiwar. Sannan bayan haka, wannan su ne da malamansa da makarantarsa da ɗalibansa. Ya je Malam Umar ya ci gaba da karatu na master's degree a Jami'ar Bayero, ya gama PhD a Jami'ar Bayero. Yau kuma gashi muna taro na kasancewarsa associate professor a Jami'ar Bayero. Da haka shi Malam Umar Sani ɗan Bayero University ne gaba da baya, daga farkonsa zuwa ƙarshe ɗan cikakken ɗan Jami'ar Bayero University ne. Allah ya ƙara albarka. Ga manyan malamanmu na suna nan, ga Professor Muhammad Sani Zahraddeen ya zo, wanda a zamaninsa ne aka ɗauke mu koyarwa a cikin Jami'ar Bayero. Shi ya ɗauke mu, Allah ya saka masa alheri. A zamaninsa an ɗauki ɗalibai 'yan Kano, 'yan Jigawa, 'yan Katsina, 'yan waye, an ɗauke su sun kai aƙalla mutum 100 graduate assistant lokacin Professor Zahraddeen. To shi ya ɗauki waɗannan bayin Allah, su aka fara ɗauka ma tukuna. Da shi da Malam Yahaya Faruk su aka fara ɗauka. Allah ta'ala ya ƙara albarka. Sannan bayan Allah, Malam Umar Sani Fagge ya rubuta, ya yi lakcoci da rubuce-rubuce. Na lissafa abin da ya rubuta jiya da daddare. Na ga ya yi lakcoci da rubuce-rubuce guda 1018. 1018 a fanni daban-daban. Ga yadda na kakasa fannukan. Wa'azi da lakcoci akan mahimmancin Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani. Ya yi wa'annan wa'azuzzukan guda 114. Wa'azi akan mahimmancin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahimmancin koyar da hadisin Manzon Allah. Ya yi wa'azi da ainihin jan hankalin al'umma da faɗakarwa akan wannan sau 145. Ya yi tarihin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sau 120. Ya yi tarihin Ummahatul Muminin, matan Manzon Allah, sau 18. Ya yi tarihin sauran sahabban Manzon Allah sau 42. Ya yi tarihin yaƙoƙin ma'aikin Allah sau bakwai. Ya ba da tarihin annabawa da salihai sau 27. Ya yi bayani akan ibada sau 55. Ya yi bayani akan mu'amala sau 104. Ya yi bayani akan tarbiyya sau 58. Ya yi bayani akan tsarki na mata sau 15. Ya yi bayani akan muhimmancin aure da yadda ake idda sau huɗu.
Ya yi bayani akan jana'iza da yadda ake haɗa mamaci sau 29. Ya yi bayani akan siyasar musulunci sau 119. Ya yi bayani akan falalar ilimi sau 23. Ya yi bayani akan tauhidi sau 47. Ya yi bayani akan illolin zuciya sau 12. Ya yi bayani akan haƙuri da juriya sau shida. Ya yi bayani akan ikhlasi da tsayawa a aiki saboda Allah sau 18. Ya yi bayani akan mazhabobi da muhimmancin bin mazhaba sau huɗu. Ya yi bayanin ainihin izina da ayyukan magabata sau 30. Ya yi bayani akan illolin da boko ya kawo mana sau takwas. Sannan bayan nan ya yi bayani akan gudunmawar da samari su bayar a musulunci sau 29. Ya yi bayani akan ainihin gudunmawar da mata za su bayar sau 30. Ya yi bayani akan yadda ake zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sau 20. Ya yi bayani akan tattalin arziki sau 186, tattalin arziki 186. Ya yi bayani akan abin da shafi siyasa, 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 siyasa sau 112. Haka Malam Umar Sani biyu wayannan ɓangaren gabaki ɗaya. Da na lissafa sai na ga cewa wato ya yi wato lakcoci guda 1018, fanni fannin rayuwa. Wannan wanda na iya gani kenan a rubuce, banda ni wanda na sani. Malam Umar Sani Fagge, na san kafin lokacin da suka rubuta wannan takardar 82 wai zuwa yau, ni na san shi tun 1975, to be precise 1977 na san Malam Umar Sani. Na riga sanin yayansa Sheikh Abdullahi Sani makarantar Lugu, Allah ya masa rahama. Na riga saninsa kafin na san shi. Shi kuma na san shi ne a dalilin cewa ana haɗa waƙoƙi na 'yan Hikima Club. To ya yi sakatare da Hikima Club lokacin Malam Mudi Sipikin, Allah ya masa rahama, shi ne chairman. Bayan saukar shi kuma Nasir Kabara daga wannan chairman ɗin, sai Malam Mudi Sipikin zama shi ne chairman na Nadir Hikima Club. To a nan muka saba da Sheikh Abdullahi Sani makarantar Lungu. Sai Malam Umar Sani Fagge 1977 sai ya haɗa wani wa'azi a Fage na ya za a yi a gyara fitinar da take afkuwa a lokacin da ake biki a aure. Za mu zo mu ga an sa fitilu, ana karta, ana shan ganye, hataro ake da mata, ana kamu maza da maza su cakuɗe, ana zaman ajo, ana kama amarya, ana waye shigantaku kala kala. Sai Malam Umar Sani Fagge ya tunani 77 cewa ya za a yi wannan abun mu kalubalance shi ne da koyewa addinin Allah. Shikenan, ina jin dan uwan ne ya gaya masa, sai ya gayyace ni, kuma mun haɗu da shi a SS, shekara ɗaya muka je da shi SS. Sai ya gayyace ni wurin, muka zo muka shirya, aka kamar za a yi irin wannan zaman, ga fitilu an jera sirri ras, kai ka rantsi da Allah wannan kartar za a yi. Sai aka zo ana faɗa menene haƙƙin mace akan mijinta a musulunci, me haƙƙin miji akan matarsa a musulunci. Kowa ya zo ya gani yana sai dariya, kaga yaran nan sun kawo wani abu da kuma sai isgilanci a wuce kamar wasa. Mutane na ganin cewa ba wani abu ake ba. Wallahi ayyukan Allah, na taɓa tambayar Malam Umar, na ce Allah ka taɓa tuna lokacin da wannan abin ya kauce gaba ɗaya aka je na yi? Kawai gani muka yi a cikin ikon Allah kafin 1983 85 wani abin duk an daina yi. Na ce ka san yadda aka daina? Allah ne kawai san yadda aka daina. Da ka kyan niyya wani abaci. Tun daga lokacin nan wallahi na san cewa bawan Allah nan Allah ya bashi kyakkyawan niyya, kuma in yana da in ya nufi abu tsakanin da Allah, Allah yake shiga cikin al'amuran nan nasa. Wannan gidan. Abu na gaba da muka zo aka fara maganar shari'a, tun kafin a fara maganar shari'a a cikin a dawo ta 1992, Malam Umar sai ne kirawo ni da ni Malam Hafa Faruk, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama. Muka zauna a cikin ofishinsu muke tunanin ya za a yi a samar da aikin hizba, ya za a samar da abubuwa na shari'a musulunci. 1992 muka fara rubutawa a cikin ofishinsu, yanzu aka takarda tana hannunsa da yake yi aji takardu. A nan gurin muka fitar da ya za a yi shari'ar nan. Allah ya sa ya hango wannan abun. Wani abin ikon Allah, bana tsammani ya kai wata 2 wallahi tsakani sai Malam Ibrahim Halil. Malam Ibrahim Halil wannan shi ma sai irin wannan tunanin. Shi ma sai ya gayyace mu masallacin Bilal. Shi ma muka je muka zuwa da su Malam Ibrahim Abubakar Tofa da su Malam Hatanku, shi ma aka yi rubutu akan irin wannan shari'a din.
Allah ya haska musu suka hango wannan abun. To muna magana akan cewa mutane ne waɗanda suke da kyakkyawan ikhlasi tsakaninsu da Allah. Za ga duk abin da Malam Umar Sani Fagge ɗauka, sai Allah ya sa albarka cikinsa da ikon Allah. Kuma Malam Umar Sani mutum ne da yake da tsari a rayuwa. Tsari a rayuwarsa, bai da tafiya ta har ma gaza ba, sam sam. Ko ya za a yi ta sai an tsara ta, kuma sai an yi shawara, me ake so a cimma, yaya za a yi. Haka Malam Umar Sani Fagge ke. Bayan wannan, Malam Umar Sani Fagge a cikin tafiyar wa'azinsa gaba ki ɗaya bai dai ya kushe wani ba, bai dai zagi wani ba, bai dai ya ɓata wani ba. Duk abin da zai yi zai faɗa muku saboda Allah tsakaninsa da wani. Wallahi ko zuwa kai ka kawo Malam Umar Sani Fagge sukan wani, sai ya kautar da maganarsa, sai ya kautar da ita, babu ruwansa. Wannan kenan. Malam Umar Sani mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai kuma tsayawa akan manufarsa. Ko da duk duniya gaba ki ɗaya kowa zai ce bai yarda da wani abun ba, shi in ya gane tsakaninsa da Allah yana bi, to wallahi babu ruwansa, zai tafi akan haka. Kuma zaka ga kamar yana da tsauri a cikin al'amuransa, yana da zafi a al'amuransa, ba haka yake ba. In ka ga yayi tsauri, to gani i za a yi wani abu sakaci wajen addinin Allah, to nan ba zai yarda ba, ba zai taɓa yarda ba wallahi. Amma ba tsauri yake da shi a cikin mu'amalarsa ba. Duk wanda iya san mutum ne mai sassauƙan hali, mai sauƙin mu'amala kuma. Amma idan ka taɓo janibin Allah, ba zai haƙura ba. Kana taɓo janibin manzon Allah, in kana kusa ma sai ya kai maka duka, zai iya wannan wallahi, na tabbata. Da haka haka Malam Umar Sani yake. Yan uwa, wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da ya rubuta na abun nan na gama gari gaba ɗaya. Sai kuma wanda yi a makaranta, a jami'a. Yanzu shiga wanda yi a jami'a ne. Bayan na faɗi jami'a ya yi ta Bayero, to ya koyar da darussa darussa da na lissafa su da ake cewa wai credit credit. Ya koyar da credit guda 600 daga lokacin da ya fara. Credit 632 ya koyar. Sannan bayan haka, Malam Umar Sani ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya duba ɗalibai masu masters, ya duba masu PhD da dama. Na ga an bani minti 5, shi sa nake so in maza tsallake don kar na bata lokaci. Sannan bayan haka, Malam Umar Sani mutum ne da yake da wato ƙoƙari na fassara littattafai na addini da Hausa yake fassara su, kuma Hausan mai sauƙi, kuma ya kashi kusa-kusa inda kowa zai iya ganewa. Shi bai damu da sai ya yi ɗin ba littattafai ba, saboda shi mai wa'azi ne murabbi, mai wa'azi ne shi murabbi, tarbiyyar mutane yake yi. Saboda haka zaga yayi littafi irin yadda Ahmad Deedat yake yi. Za ku ga Ahmad Deedat littafansa ya ƙara ne ku ta yi biki dan ɗalibi ya maza ya karanta ya gane, saƙon ya sami kowa da kowa. Kuma ana cewa wai duk lokacin da ka sami malami da rubutu sai na can sama za su karanta, to da akwai sauransa. So ake yi malami in yana rubutu ya kwaikwayi littafin Allah, Qur'ani kenan. In ana karanta Qur'ani, can malami na sama yana karuwa yana kuma samun ilimi, na tsakiya yana karuwa yana kuma samun ilimi, na can ƙasa ma yana karuwa yana kuma samun ilimi. Amma ran da ya zama to littafi in ka rubuta shi sai na can sama za su yi, to ya koma falsafa kenan. Sai ce wannan ai rubutun Alfarabi ne, wannan ai rubutun Ibn Sina ne, wannan rubutun Alkindi ne. Su ne sai ka karanta falsafa za ka iya karanta za ka gane littafin su, amma in baka karanta ba gane ba. Za ka bi karatun addini so ake yi shi mai sauƙi da yare da kowa zai iya ganewa, kuma i zama ba shi da yawa. Saƙon ana karantawa ya isa, mata sun gane, yara 'yan ƙana sun fahimta, manya sun fahimta, kowa ya fahimta. Duk haka da tafi Malam Umar Sani suke. Duk wani karɓa karanta gaba ki daga cikin littafin da ya rubuta har jami'a Bayero aka bata wato kyauta ta ci kyauta, yayi akan ɗan adam, madubin abin nan halitta. Wannan an yi display ɗin ayyukan jami'a a wani taro, an baiwa jami'ar Bayero kyauta saboda littafin nan da ya rubuta shi. Kuma ba littafi ne mai yawa ba, amma tsadarsa ta isa, mahimmancin littafin ya isa. Wannan kenan. Sannan bayan wannan, Malam Umar Sani ya rubuta articles da yawa a cikin journals. Na kar na duba article ɗinsa da ya rubuta, dama ba za ka samu ainihin wannan a cikin jami'ar Bayero ba sai kana da kaman guda 12 tukuna. Da ka ya riga ya wannan dai ya tsallake wani abun. Sannan ya je makarantu jami'o'i daban-daban ya koyar. Malam Umar Sani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya koyar da ɗalibai da yawa. Malam Umar Sani ya riƙe makamai da dama. Daga cikin mukaman da Malam Umar Sani ya riƙe ga sunan. Na ɗaya, Malam Umar Sani ya taɓa Riƙe kwamishina na ɗaya na hukumar zakka. Bayan nan kuma ya zama memba na hukumar Hisba tun daga 2003 har zuwa 2011, shi ne yake wannan abin nan. Sannan Malam Umar Sani Fage memba ne shi na Prerogative of Mercy, inda ake wa mutane afuwa, gwamna yake afuwa, tun daga 2003 har zuwa 2011 ina nan gurin. Malam Umar Sani Fage ya zama darakta na Bank Unity Bank 1992. Malam Umar Sani Fage shugaba ne na makaranta ta GSISS Fage. Malam Umar Sani Fage shugaba ne na makaranta, na'am, na yi wa mata, yi wa koya mata yadda ake zaman aure da sauran ilimi. Malam Umar Sani Fage chairman ne shi na Abu Ayyub Al-Ansari Islamic Foundation. Malam Umar Sani Fage shine chairman na kwamitin discipline, wato ladabtarwa na Hisba Board 2007-2011. Malam Umar Sani Fage chairman ne shi na Husbana Teaching Association na Manarar Huda Women Islamic Events Class Fage Kano. Chairman ne na Alwa'az wal Irshad. Malam Umar Sani Fage chairman ne na abin nan, chairman na mataimakin chairman na ɗaya, mataimakin Malam Ibrahim Halil ne shi a cikin Council of Ulama, shi ne na ɗaya. Malam Umar Sani Fage memba ne shi a Kano Shura ta Kano State lokacin da ainihin marigayi Malam Isa Waziri yake shugabancinta. Malam Umar Sani Fage memba ne shi Abubakar Ibn Abi Quhafa Islamic Foundation, kuma yana cikin manya-manyan shugabanninta. Kuma Malam Umar Sani Fage community representative, yana wakiltar mutanen Fage a asibitin Jidda. Malam Umar Sani Fage chairman ne na National Population Commission for Enumeration Area Demarcation, EAD, na Phase 10 Fage Local Government. Malam Umar Sani Fage bayan duk wannan ya taɓa zamantowa memba na National Housing and Population Census Committee a shekara ta 2005 zuwa 2006. Malam Umar Sani Fage ya fassara littafin Riyadus Salihina, ya fassara Ahalari da sauran ainihin manya-manyan littattafa da lokaci ba zai ba. Abin da nake so in ji ƙoƙari in rufe da shi shine abubuwa guda biyu da ya kamata a ce dukkaninmu kowa ya koma gida da su akan Malam Umar Sani. Na ɗaya, tawalu'un Malam Umar Sani. Mutum ne mai tawalu'u jiddan jiddan. Allah shine babbar shaida, kuma malumansa da suka yi aiki da shi nan a bayana su ne shaida akan wannan. Musamman musamman Professor Muhammad Awal Abubakar da yake nan yanzu a nan gurin, musamman Professor Muhammad Sani Hamisu, musamman Muhammad Tahir Sayyid. Wayannan Allah shine babbar shaida, su ne shaida. Malam Umar Sani Fage ba shi da alama wani abu na ɗansa na girman kai gaba kiɗa. Bai taɓa ɗauka cewa wannan baiwar da Allah yi masa ko dan ya fi kowa ba ne, ko ya ga mutane a wulaƙanci ko a rene, bai taɓa yin wannan ba. A iyakacin duk inda ka shiga da shi wannan za ka ga. Kuma Malam Umar Sani baya rena duk wanda zai yi wa'azi tare da basirar da Allah ba shi. Duk wanda zai wa'azi, wallahi zaunawa yake yana sauraro attentively, zaunawa yake sauraro wannan wa'azin sosai. Kai ka rantsi da Allah bai taɓa jin wa'azi ba ka yake zaunawa. Na sha observing din Malam Umar Sani tun daga secondary school har ya zuwa jami'a muka kare tare, muka yi secondary muka kare da shi tare, muka je muka yi jami'a digiri ɗaya tare, muka yi na biyu tare, muka yi na uku. Duk wanda na faɗe su nan, ga su Muhammad Awwal suna nan, wanda ake kwana a masallacin Alhaji Ubaringi tare ana ta karatu, kwana ake yi, wanda ake kwana a SAS ana daddaure kafafuwa da leda da ruwan sanyi saboda cizon sauro. Haka su jani ma jani inda ba shi ma na gabuwansa duka, duk abokai kowa san wannan. Akwai wannan tawalu wanda ya kamata a ce duk ɗalibin ilimi ya fita da wannan. Wata rana a cikin irin tawalunsu, Malam Sani Abubakar, Malam Sani Hamisu, shine malaminmu na da yake koyar da mu abin da shafi nahawu, yake gaya mana cewa duk lokacin da suka yi aiki, malamin su Professor Awal Abubakar, in suka kai mana aiki sai ya zo da ya karanta aikin tun daga farko har ƙarshe. Duk inda kai kuskure sai ya gyara, duk inda kai kuskure sai Professor Awal ya gyara shi. Malam Sani Hamisu kenan ya zo ajin mu da littattafai tuma-tuma, Mujamul Udaba, Mujamul Buldan, littafin Zarkali, ko ayi kasu ina zuwa ya ajiye su.
Yan aji ko hankalin sai tashi, wannan za mu karanta? Kuma da mamar ina yana sha wannan za a karanta. Kaifa yumkinu kalbasu fi kaza ka kai duk ita ya maka da hankali. Har daga cikin mu zai ce, a to Allah gaba ta malam, gara mu koma FCE ba, nan ba za mu iya ba, mu koma FCE. Amma akwai mutane a ajin irin Malam Umar Sani Fagge, irin ya ha Malam Hafar Kusa, Allah gafarta masa, da akwai irin su gashi nan mana sai Jahabas ga nan Muhammad Abubakar, duka suna nan. Wallahi da yake suna da kyakkyawan background, ko mutsi ba sai ana zuwa aka yi maganar Alfiya bin Malik, sai Professor Sale sai ce, "Fage." Sai wani yana nufin Malam Umar Sani Fagge da sai Malam Umar Sani Fagge sai kirawo wannan baituttukan da ka, ko kuma ya ce, "Shedi Faruk." Shi ma mana sai ya tashi sai ya faɗa ta wanda ajinmu da yi an yi haka, sai ce, "Kai, wannan ne abokan karatun namu da wani za mu yi karatu anya? Ai lalle ya kamata mu makarantar nan, in dai wani suna abokan karatun mu ba mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba." Na ce da su ba haka ake ba, zama za mu yi tare da su, su koya mana, sai mu koya. Amma idan muka kasa zauna mu koya domin cuci kanmu, ya Allah zai mana alherin kuma mu gudu mu ba wannan gudu abu? Suka haƙura muka zauna haka, sai mu zo mu haɗu da su. Malamin yana da haƙuri, zai zauna a kwana da karatu, duk abin da ya koya sai ya koya maka, kuma ba zai gaji ba. Kuma mu a lokacin ma, a irin yadda malamin mu yake gaya mana, Professor Sani Zaharaddin, da ya yi ina cikin wanda suka yi itirafi da muhimmancin shi Malamin Umar Sani. Ko a ina ina faɗa, wallahi, kamar da yake itirafi da matsayin Shehu Man Nasir Kabara, duk inda Professor Zaharaddin yake sai ya ce ana faɗa Shehu Man Nasir, ce encyclopedia, haka yake da shi, encyclopedia yake da Shehu Man Nasir Kabara, sai ya itirafi da wannan. Allah ya saka masa alheri. To haka yake faɗan darajoji da irin maziya da Allah ya ba Malam Umar Sani Fagge. Daka wannan bawan Allah, bayan Allah, yana buƙatar addu'o'i, yana buƙatar ainihin tallafawa ta kowane ɓangare, yana buƙatar dukkanin abin da ya cancanta al'umma ta masa. Wallahi ko me aka yi masa ba a biya shi ba. Abin da ya faɗa ya rubuta ya gama Najeriya gaba ɗaya, ya gama Afirka gaba ɗaya. Wallahi duk inda Bahaushe yake, duk inda Bahaushe yake a duniyar nan, wa'azin Malam Umar Sani Fagge ya kai masa, littafin Malam Umar Sani ya kai masa, in dai dan Allah za a yi. Kuma tun cikin 1977 ake yi, har yau Allah bisa ya gajiya ba. An ce wai in kaga me ake cewa ne, sai gaskiya a daɗe ana yi ko yawwa, a daɗe ana yi sai gaskiya. Za ga duk in an fara wa'azi ga sai ga kwana 2 ba mutum, in an fara wa'azi ga sai kwana 2 ba malami, an jirgin sa gaba kiɗa. Amma Malam Umar Sani Fagge, tun da aka fara 1977, nake gaya muku wannan, ni na tare da shi tun 77 muke tare da shi. Wallahi bai taɓa koma ƙasa ba, bai taɓa koma ƙasa ba. Har nake cewa ina tsammani malam kafi muke Shehu wa'anda duk Allah ya sare musu saboda Allah mutanen Kano su dubu wa'annan bangarurrukan. Malam Umar ya yi abin da zai iya yi da iliminsa da lokacinsa da jikinsa. Me kuma ya rage mu da muke nan masu halin Kano, ya za su yi su tallafa wannan da'awar saboda Allah? Kuma kowa ya sani cewa Malam Umar Sani Fagge mutum ne da baya zuwa wurin wani mutum yi mai tumasanci, baya yi, baya roƙon kowa, baya roƙon kowa in banda Allah tabaraka wa ta'ala, ba ruwansa. Ya zama mutum ne mai kamun kai.
Linzami to, amma ya na iya, Allah ya dafa. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Umar Sani Fagge labari ne kamar na makafin da suka samu giwa. Kun san kowa sai inda ya shafa ya ji kurum, ko kuma allura ce a cikin teku. Saboda haka bayani a kansa, musamman kamar yadda shi Profesa Mai Bushira suka yi wannan, kuma an ce khairun nas dama mayyan fa'un nas. Allah ya sa malam ya ci gaba da zama amfani.